Wani abu ne wannan da ka zo da shi naka na zaurance, amma dai ka tafi neman wuta ka zo da toka, to ka sha wutar ka koshi kenan har ta mutu ka ɗebo toka. To in aka ga mutum da toka, ai ɗumi jeji ya ji ɗumin ya ishe shi kenan ko?
Cin abinci yana kuka zai ci hawaye?
To wataƙil ya danganta ga irin cin abincin nasa ko? Shi kuma kuka yanzu a duniya ai fuska biyu ne, akwai kukan daɗi, akwai kukan ɓacin rai. To ba za mu iya sanin wanne kuka ne, amma
Wasu 'yan Najeriya ne aka waye gari suna kokawa da abin da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya aiwatar na risinawa a gaban tsohon ubangidansa, ko in ce a gaban ubangidansa Sanata Wamako, yana cewa idan ya laifi a yafe shi, wasu suka ce ya ba su kunya.
To ba su da kunyan da su, shi isa suka ce ya ba su kunyar. Amma shi gwamnan Sokoto abin da yi, ai ya kwaci arewa, ya kwaci Hausa Fulani, ya bai addinin musulunci gudunmawa kan.
Me yasa karen Lado baya haushi lokacin da barawa ya je sata, sai an gama sata an bar wajen, daga baya kuma sai ya koma yin haushi?
Bacci karen yake, bai lura bane, ina ga gajiya yi. Bai ga barawan sannan ya shiga ba sai da ya fita sannan ya farka ko?
A an ce ɗabi'a ce, in dai barawa zai zo zai sata, shi ko ba zai haushi ba.
A barawa fa ba kowane iri ne kare yake mara haushi ba, ai kala kala ne. Ai akwai barawa mai zuwa da kuli kuli, in barawa ya zo da kuli kulinsa ina shafa shi ina bashi, wani ma barawa ba tun rana zai nemi sabo da karen ba su saba ya zama abokinsa.
Ba ka tsammanin a Sokoto ta wadace ta kan allo rubutu ya tsaya daidai?
Ko ba ka ƙaunar Allah dai sai ka gode wa jagoran siyasa na Sokoto Azuma daga Magatakarda Wamakko, sarkin yamma.
Garba Kore ya ce siyasar Najeriya da ake fama da hajijiya da juya juna baya, gwamnan Sokoto ya zo da tsarin tarbiyya abun koyi ga duk wani mai tunani da hankali domin dawo da mutunci tsakanin yaro da ubangida a siyasa, maimakon kwasar ali bidin bakin bala'i da ake fama ga juna.
Yau 'yan ƙasa sun fito sun nuna mutanen Najeriya, musamman jam'iyyun adawa, cewa to sun shirya. Kowace jiha a Najeriya ba an yi dafifi an fito local government by local government an dangwalawa mai girma shugaban ƙasa a zaɓenmu na firamare cewa ya koma kan gwamnatinsa, wato ya maimaita mulki. Sun buga da shi da wani dattijo, shi kaga a siyasance.
Wato kana nufin sun buga da Stanley Osifo, ɗan kasuwa daga jihar Edo.
Yawwa, ɗan kasuwa daga jihar Edo ya sai fam shi ma. To kuma wannan takara tasu abin sha'awa, kowanne an za an tsaya an yi abin da ya kamata. Kaga an wani shugaban ƙasar ne ma ce zai ba zai bari wani zo ya sai fam.
Ai an ce Stanley ɗin da yana samun goyon bayan al'umma masu zaɓe, sai abin da kuka gani.
Eh, haka ka ce, haka ne. To zai zaɓe kusan ya kammala, kuma ga samfur nan daga Zamfara. Mai girma Abdulaziz Yari ya sake yin abin da ya saba. Ya tara mutanensa na ɓangaren Kayaye, wato shi ya Kayaye da local government ɗinsa, kuma an tattara zaɓuka gaba ɗaya na garin Zamfara da local government ɗin gaba ɗaya. Jagoran 'yan siyasar Najeriya Abdulaziz ya ɗauki sakamakon zaɓe ma shi a take ya tafi ya hau jirgi zuwa garin Abuja ya kai wa zaɓe ya da kwata jam'iyya result ɗin zaɓen Tinubu a garin Zamfara. Tinubu ya cinye zaɓensa a Zamfara, ya cinye a jihar, haka nan jihar Kano, ka gani ai ga abin da ya faru ko?
Here today a Shiyar Galadima and Shiyar Kayaye. We have done the exercise of primaries today, Saturday, being 23rd of May 2026. We have two candidates in APC. We now going to put the second question. We are going to put the second question to the APC people in two wards. We have the total accreditation of 10,678, and we have in Shiyar Galadima, we have the total of 4,897 in Shiyar Kayaye.
Eh, bismillah.
Wanda ke buƙatar kullum a bashi abincin sayarwa a kyauta, me yake nufi?
To na ganin shi mutum ne mai son zuciya ko? Wanda yake ganin cewa shi sai dai a bashi, ai zuciya ta mutu kenan in ji Bahaushe. Sai dai kullum ka dinga jira a baka wani, akwai tausayawa.
To zaɓen da ba a ƙirga ba kace alfaharin cewa kun samu nasara, Alhaji Garba.
A kai ne baka ga an ƙirga ba. Ai mu da idan mu mun ga zaɓe, mun yi zaɓe, an ƙirga zaɓe, an tafi an kai sakamakon zaɓe. Kuma duk Najeriya ne, babu inda aka zauna. Ka gani abin da yake faruwa, baka ga shugaban yan majalisar wakilai ba a garin Zaria yanda Ida Fifi da mutanensa, wato Uba Sani jihar Kaduna, kowace jiha fa Mutane sun nuna abin da ya kamata za a yi, kuma ga nan sun fito sun fito sun gwada.
To da yake kana Maganar zaɓe, mu leƙa jihar Adamawa. Adamawa ta tsakiya sun nuna jin daɗi bisa yadda bana aka ba su dama na fito da ɗan takarar gwamna wanda sun ce tun dawo demokaradiyya ba su samu irin wannan dama ba. Lamarin da ya haifar da Tijjani Galadima a matsayin wanda ya samu tikitin takarar gwamna.
Tijjani Galadima ka san mutum ne mai asali a garin Adamawa. Kuma tsohon ma'aikaci ne a ɓangaren man fetur. An same shi da gaskiya da amana. Kuma mutum ne wanda jam'iyyar APC ta kawo shi. Kasan mai girma gwamna ya dawo jam'iyyar APC bisa yarjejeniyar maslaha da kawo ci gaba Adama da ƙasa gaba ɗaya. To an samu kyakkyawan shiri. Wannan ɗan takara ɗan gidan Malam Nuhu Ribadu. Kowa yana farin ciki. Kaga ai abin da aka yi an yi adalci. Ita Kano, wato ita Adamawa Central, kasan a wannan demokuraɗiyya ba su taɓa yin gwamna ba. Ba su taɓa samun dama an zaɓi wani daga ciki ya zama gwamna ba. To abin su na haɗin kai da yawan ƙabilunsu da yawan haɗin kansu da Hausa da Fulaninsu, to sun taru sun haɗa kai a wannan lokaci, suka ce to mai girma shugaban ƙasa, suna roƙo Malam Nuhu a ba su ɗan takara, wato a Adamawa Central. Adamawa Central su ne suka fi ɗan takara a wannan lokaci wanda zai zo ya zama musu gwamnan Adamawa, wadda abin da suka daɗe suna jira su 'yan Adamawa Central an musu ka.
An ce wanda ya je neman wuta lokacin da ake iska zai dawo da toka a hannunsa, ka yarda da wannan?
Eh, to wani abu ne wannan da ka zo da shi naka na zaurance. Amma dai ka tafi neman wuta ka zo da toka, to ka sha wutar ka ƙoshi kenan har ta mutu ka ɗebo toka. To.